الحمد لله، الحمد لله مانح العطايا واهب المكرمات، اختار من خلقه ما يشاء وفضل بعض الأزمنة على بعض، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. أحمده تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وقدوة للمؤمنين. اللهم فصل عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه واستن بسنته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وتمسكوا بدينه، فإنه لا نجاة إلا بالتمسك به والاعتصام بحبله، ولا عاصم من نقمه إلا التدين بدينه والتسليم لشرعه والتوجه والتضرع إليه تبارك وتعالى. عباد الله، إن الله تعالى بحكمته فضل بعض الأيام والشهور على بعض، كما فضل بعض الأمكنة على بعض. اختار رمضان من بين الشهور، واختار ليلة القدر من بين الليالي، واختار الجمعة من أيام الأسبوع، وفضل مكة واختارها على سائر أماكن الأرض وجعلها قبلة للمصلين، واختار محمدا صلى الله عليه وسلم وفضله على سائر الخلق. فالتفضيل والاختيار محض فضل من الله ومحض حقه تبارك وتعالى وحده، لا مدخل للبشر فيه. ومن هذه الأزمنة عباد الله شهر رجب الذي نحن في أوائل أيامه، وهو أحد الأشهر الحرم الأربعة التي نص عليها القرآن. قال الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها 4 حرم، ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وبينت السنة هذه الأربعة كما ثبت في الصحيحين عن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, muna gode wa Allah Maɗaukaki, muna kuma salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan haka ina jan hankalinmu baki ɗayanmu tare da ni cewa mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, kuma mu yi riƙo da addinin Allah. Lalle babu tsira ga dukkan mutum da aljan da Allah ya halitta sai idan ya yi riko da wannan addini na Allah kuma ya maƙalƙalewa igiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle kuma babu abin da zai tsare mutum daga azabar Allah sai riko da wannan addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. Babu kuma wanda Allah zai tsare daga azabarsa sai wanda ya miƙa wa shari'ar Allah, ya sallama mata, ya miƙa wuya, ya yadda da ita ce daidai, kuma sannan ya miƙa wa Allah subhanahu wa ta'ala Gaskata dukkan labarinsa, gaskata dukkan hukunce-hukuncensa, da yadda da cewa dukkan abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, dukkan hukuncinsa kuma shine daidai, ya kuma ƙasƙanta zuwa ga Allah, ya koma zuwa gare shi. Wanda babu wannan siffa tare da shi, to haƙiƙa abin takaici ya same shi. Allah ya tsare mu. Ya ku bayin Allah, lalle yana daga cikin hikimar Allah cewa ya fifita wasu kwanaki da wasu watanni da wasu dai zamuna da lokuta sashen su akan sashe. Hakanan ya fifita wasu wurare akan wasu wurare, kamar yadda ya fifita wani daga cikin ɗan adam akan sauran al'umma. Ya fifita watan Ramadan a cikin watanni, ya fifita daren Lailatul Qadri a cikin darare, sannan ya fifita wunin Juma'a a cikin yini a makunan sati, wato a cikin kwanakin sati. Sannan kuma ya fifita Makka, ya zaɓe ta, wannan gari mai albarka mai alfarma, garin Makka, ya fifita shi akan sauran garuruwa, ya sanya shi kuma ita ce ko shine alƙiblar masu sallah. Kamar yadda Allah Maɗaukaki ya zaɓi Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya fifita shi akan sauran halitta. Don haka dai a taƙaice, fifita wani abu da zaɓarsa falalar Allah ce tsantsatta, kuma haƙƙi ne daga Allah. Babu wani abu na ɗan adam a ciki, babu wani mai iko ya zaɓi wani wata rana ya ce rana kaza ta fi kaza daraja, ko wata kaza ya fi kaza daraja, ko gari kaza ya fi gari kaza daraja, ko wane ya fi wane, in ba nassi daga Allah ko daga ma'aiki Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. Ya ku bayin Allah, daga cikin waɗannan zamuna waɗanda Allah Maɗaukaki ya fifita akwai watan Rajab wanda muke farkonsa a yanzu. Wannan wata na Rajab ɗaya ne daga cikin watanni guda huɗu wanda Allah ya yi nassi a cikin Alƙur'ani cewa ana kiransu watanni tsararru, watanni masu alfarma wanda aka hana yaƙi a cikinsu da zaluntar ɗan adam. Allah maɗauki yana cewa: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah." Lalle adadin watanni a wurin Ubangiji, kwanaki, watanni guda 12 ne. Haka yake fi kitabillah, a littafin Allah. Wasu malamai sun ce kitabillah nan ana nufin Lauhil Mahfuz, ma'ana tun kafin a halicci komai da komai Allah ya tsara cewa za a yi watanni guda 12. A cikinsu akwai waɗannan guda huɗu waɗanda suke tsararru, wato tun kafin, tun lokacin da Allah maɗauki ya halicci sammai da ƙasa haka ya sanya su. A cikinsu akwai waɗannan guda huɗu tsararru. Allah ce: "Zalika dinul qayyim." Wannan shine addini miƙaƙƙe, tsayayye, wanda yake kan turba da gwadabe madaidaici. "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Don haka kada ku zalunci junanku a waɗannan watanni guda huɗu. Hakanan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta ambata mana waɗannan watanni guda huɗu, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga hadithin Abu Bakrata radiyallahu ta'ala anhu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard." Lalle Allah, wato zamani ya juya irin yadda Allah Maɗaukaki ya halicce shi, wato lokacin da ya halicci, ko in ce kamar yadda yake lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Watanni guda 12 ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu akwai guda huɗu tsararru masu alfarma, guda uku a jere suke: Zulqa'da, haka sunan yake, Zulqa'dati, da kuma Zulhijjati, shine watan haji, da kuma Almuharram, da kuma Rajabu Mudar, wanda ake dangana shi zuwa ga kabilan Mudar saboda suna cikin kabilun da suka fi girmama wannan wata wajen hana yaƙi a cikinsa. Wannan wata na Rajab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da cewa allazi baina Jumada wa Sha'ban, wanda yake tsakanin Jumada al-akhirah da kuma wato watan Sha'ban. To ya ƴan uwa musulmi, wannan wata an kira shi Rajab saboda wato mutane suna girmama shi, domin asalin tarjib shine ta'azim, li'annahu kana yurajjabu ay yu'azzamu. Kuma wasu malamai suna cewa an sa masa wannan suna saboda li'anna al-mala'ikata tatarajjabu litasbihi wat tahmidi fihi, saboda mala'iku suna tsorata, suna firgita saboda tasbihi da suke wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsa.
Larabawa a zamanin jahiliya suna girmama waɗannan watanni. Daga cikin waɗannan watanni suna girmama musamman wannan wata na Rajab, har suka sanya wasu ibadu na musamman, suka mai da su idi, ana bukukuwa na musamman da kuma ayyukan ibada wanda Musulunci da ya zo ya ɓata waɗannan ayyuka, ya hana a aikata su. Daga cikinsu akwai yanka dabba da ake kira al'atira. Ya zo a hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la fara'a wala atira. An hana yanka dabba da ake ce ma fara'a. Fara'a ita ce dabbar da farkon, ita ce abin haihuwa na farko a gun wata raƙuma. Idan ta haifi ɗan fari, to wannan shi ake ce ma fara. Suna yanka shi a watan, wato a watan da suka ga dama in an samu wannan. Akwai kuma atira, ita ce dabbar da ake yankawa don girmama watan Rajab. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, ya ce kar a yi. Abin da ya sa muka kawo wannan magana, ya al'ummar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mu lura da cewa a addinin Musulunci girmama abu, a ce abu kaza mai daraja ne, to ba a yin sa sai da nassi. Sanya wata ibada a cikinsa, a ware wannan lokaci don wata ibada, shi ma ba a yin sa sai idan da wani umarni daga Allah ko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane a wannan kwanakin namu sun sanya abubuwa da yawa da suka rataya wa wannan wata mai girma na watan Rajab. Wasu ba sa ɗaukarsa da muhimmanci, wannan jafa'i ne. Wasu kuma suna ɗaukarsa da muhimmanci, suna ba shi muhimmancin ma da Allah bai ba shi ba, su shar'anta wasu ayyukan ibada a ciki. Daga ciki musamman akwai abubuwa da ake na azumi, har ma al'adar Bahaushe yana kiransa watan azumin tsofi. To haƙiƙa bai tabbata daga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a sanya wa wannan wata sunan watan azumin tsofi ba. Babu wani abu mai suna azumin tsofi. Su tsofi a shari'ar Musulunci, ya Allah muna roƙonka, duk tsofi musulmi Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka ƙara musu lafiya, Allah sa kuma su fita daga wannan duniya da kalmar la ilaha illallah. Su tsofi tausayinsu Allah ya ji a cikin Alƙur'ani dangane da azumi, cewa yi wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wanda ba zai iya azumi ba sai da wahala, to an sauke masa ya ciyar da miskini. To yaya wanda aka ce an sauƙaƙe masa lamari, kai kuma za ka zo ka ce ga wani wata ma nasa sunansa azumin tsofi, a wahal da tsoho wajen yin azumin da Allah Maɗaukaki bai shar'anta masa ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo mana da wannan azumi mai suna azumin tsofi ba. Amma yin azumi a watan Rajab, in ba a ware shi da cewa yana da wata falala ta musamman ba, to kamar sauran watanni ne. Na'am, ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi, amma musamman a Sha'aban ne. Amma babu wani azumi da Manzon Allah sallallahu ko wani wata da manzo sallallahu alaihi wasallam yake azumtarsa daga farko har ƙarshe in ba watan Ramadana ba. Amma yana yi da yawa a watan Sha'aban. A watan Rajab din ma yana yi, amma ba wasu wani azumi ne sunansa azumin watan Rajab ko azumin tsofi ba kamar yadda ake ɗauka. Sayyidina Umar, an ruwaito daga gare shi, in yana cikin gari yakan ga mutane suna yin wannan tsohuwar al'ada ta yin azumin watan Rajab, ba sa cin abinci gaba ɗaya cikin watan Rajab. To sai kan kama hannun mutane ya buge su, ya sa su tsoma hannunsu a cikin abinci a ci abinci, don ya tabbatar da sun karya wannan azumi, domin azumi ne na jahiliya. Ashe kenan ya kamata a yi azumi wanda ya dace da irin azumin da ka saba. In ka saba kana Litinin da Alhamis, to kar ka fasa saboda zuwan Rajab. In ka saba kana yin kwana 3 duk wata, shi ma ka ci gaba. Kana yin kowanne yau ka yi, gobe ka huta, shi ma ka ci gaba da abinka. Amma kar ka ce wannan musamman ne na watan Rajab, domin kuwa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo mana da wannan ba. Har Sayyidina Umar yake cewa: ma Rajab, menene kuma Rajab? Inna Rajaban kana yu'azzimuhu ahlul jahiliyyati, fama kana al-islamu, falamma jaa al-islamu turika. Rajab, azumin watan Rajab, in ji Sayyidina Umar, ya ce wani abu ne da jahiliya suke yi, amma tun da Musulunci ya zo ya hana shi. Don haka ya jama'a, a tsaya bisa sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala, ko kafin shi Malam Ibn Rajab, yana cewa Wannan wata babu abin da ya inganta a cikinsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ai wani azumi na musamman. Malam Ibn Taymiyya shi ma gabaninsa yana cewa amma saumu Rajab bi khususihi, amma a ware watan Rajab, a ware shi a ƙashin kansa don ai wani azumi na musamman, sai ce fa ahadithuhu kulluha da'ifatun. Yace hadisan duk da aka ruwaito hadisai ne masu rauni, bal mawdu'atun, bal na ƙarya ne ma. La ya'tamidu ahlul ilmi ala shay'in minha, ma'abuta ilimi wato malamai ba su dogara akan ɗaya daga cikin irin waɗannan hadisai ba. Walaysat min ad-da'if alladhi yurwa fil fada'ili, baya cikin kuma irin da'ifin hadisin ma da za a ce a ruwaito shi a cikin fada'ilil a'mal. Sai ce bal ammatuha min al-mawdu'at al-makdhubat, mafi yawan su suna daga cikin hadisan da suke ma na ƙarya ne. Ya bayin Allah, daga cikin abin da mutane suke har yanzu a wannan wata, ko cewa akwai sunna ta mutum ya umara a wannan wata, shi ma hakika wannan bai tabbata ba daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi umara domin watan Rajab shi kadai. Aisha radiyallahu ta'ala da aka ruwaito saiwa Sayyidina Ibnu Umar yana yin wato umara a watan Rajab, tana cewa yarhamullahu aba Abdurrahman, Allah ji kan Abdullahi Ibn Umar, shine Abu Abdurrahman, ma'tamara umratan illa wa huwa ma'ahu. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba yin wata umara ba sai tare da shi, wa ma'tamara fi Rajabin, gashi ko bai taba yin umara a Rajab ba, in ji Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba wata umara a watan Rajab ba. Haka nan an ruwaito daga Sayyidina Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhu annahu kana yakrahu an yuttakhadha Rajabun idan, yana cewa makruhi ne a ɗauki watan Rajab wani idi da za a riƙa yin wasu al'adu na musamman. Daga cikin waɗannan al'amura, bari mu gaggauta saboda lokaci, waɗanda ya kamata a faɗakar da mutane a kai, akwai raya daren Juma'ar farko ta watan Rajab. Shi ma wasu mutane suna yaɗa irin wannan cewa in daren Juma'a ya zo na Juma'ar farko a watan Rajab, to a raya shi da sallah, kar a yi bacci. To shi ma wannan wani abu ne wanda bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. La'alla wani bawan Allah ce, to yi aikin lada sai a ce ba kyau. A'a, akarmakallah, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da mafificin addini, mafificiyar ibada, mafificiyar hanyar da za a samu kusanci zuwa ga Allah. In ka taƙaitu zuwa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, wannan ka tabbata kai ne masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ka aikata abin da manzo yake so. Ibn Rajab yana cewa lam yasihha fi shahri Rajabin salatun makhsusatun takhtassu bihi, wal ahadithu al marwiyatu fi fadli salati ar-ragha'ib fi awwal laylati jumu'atin min shahri Rajabin kadhibun wa batilun la tasih. Inji Malam Ibn Rajab cewa bai inganta ba dangane da watan Rajab wata sallah ta musamman da za a ce a ware a yi, kamar kuma irin a watan Sha'aban ma akwai sallar nisfu Sha'aban, ran 15 ga wata, kar a yi bacci, a yi ta sallah. Za ku ga yanzu ana ta yada irin waɗannan abubuwa a WhatsApp da ina ne da ina ne haka ta hanyoyin social media, ana gaya mutane to in watan Rajab ya zo a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ni an turo min irin waɗannan tambayoyi da yawa, me hukuncin irin wannan? Wasu naji ai ta kawo wasu addu'o'i wanda ba su da asali a ɗora mutum. In ka tsaya akan abin da ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za ka fi samun lada. Ya bawan Allah, ka yi haƙuri ka taƙaita akan haka. Daga cikin waɗannan al'amura har yanzu, abin da mutane suke yi a wannan wata, ran 27 na wannan wata, ana cewa shine daren Isra'i da Mi'raji, shi ma a yi azumi kuma a yi wasu salloli cikin dare. Duk waɗannan su ma suna cikin abubuwan da ba su zo daga karantarwar ma'aiki Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, abin ƙaunarmu kuma abin koyinmu ba. Don haka ya ku bayin Allah, a mai da hankali wajen aikata abin da ya inganta daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a haƙura da abin da ba haka ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara tabbatar da mu bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ka sa kwanaki gaba ɗayansu da watanni gaba ɗayansu da shekaru gaba ɗayansu da makuna baki ɗayansu su zama alheri a rayuwarmu, alheri wajen tabbatar da mu akan hanya, alheri wajen nesanta mu daga kowane sharri. Ya Allah, ka ɗaukaka wannan al'umma tamu ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ko ina suke. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Dukkan abin da zai dagula mana lamari, ya Allah, kai mana maganinsa. Allah, ka taimaki shugabanninmu akan maganin abubuwan da muke ciki a wannan ƙasa. Allah, ka zama mai taimako a gare su, kada ka bar su da dabarar su. Ya Allah, dukkan abin da ya shige musu duhu, Allah ka nuna musu. Mu ma Allah, dukkan abin da ya shige mana duhu, Allah ka nuna mana, ka ɗora mu akan tafarkin ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka samarinmu, Allah ka ba su aikin yi, Allah ka taimake su a karatuttukansu, Allah ka taimake su su zama miƙaƙƙun mutane abin alfahari ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, waba'in nan da ya taso ya tunkaro wannan ƙasa, wannan duniya tamu baki ɗaya, na cututtuka iri-iri da suke fantsama, ya Allah, muna roƙonka ka tsare wannan bala'i a duk inda yake. Allah ka sa ba zai ci gaba da yaɗuwa ba, ka dakatar da shi. Iya wanda suka kamu, Allah ka sa su warke, wanda suka rasu daga cikin musulmi kuma Allah ka gafarta musu, Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Allah ka tsare mu daga yaduwar irin waɗannan al'amura, kowanne irin waba'i, sawa'un wannan da ke yaɗuwa da wani ma wanda ba mu san shi ba. Allah ka tsare mu, ka tsare kuma lafiyar mu, ka tsare dukiyoyinmu, ka tsare mu da addininmu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad.